Don gane sunna daga biɗa. Na huɗu, karantar da halastattar mu'amala don gane halas daga haram. Muna cikin sura ta 67 a cikin jerin gwanon surorin Alkur'ani mai girma, faruwa daga sama, Suratul Mulk. Kuma jigon wannan tafsiri shine mulki, muhimmanci ne, samuwa ta yi, sanadiyar ɗorewa ta yi, da kuma sanadiyar kucewa ta yi. Bisa ga asasin cewa Aisha radiyallahu anha game da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce martaba ta ɗai, khuluquhul Qur'an, ɗabi'u ne Qur'ani, ma'ana ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam, abinda Qur'ani ke hukuntowa. To bisa ga wannan asasi, rayuwa bisa ga abinda Qur'ani ke hukuntowa da tafsirin Alqur'ani mai girma ta hanyar fayyace ma masu saurare mi Qur'ani ke hukunto musu a cikin rayuwarsu, da kuma hadisin Abu Hurairah game da cewa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna, cewa Allah subhanahu ta'ala ke banci gare akwai wasu sunaye a cikin sunaye da bamu san iyakarsu ba, akwai ɗari, wato ɗari ba ɗai, gomiya tara da tara, 99. Duk wanda ya san su, ya san ma'anarsu, ya yi imani da su bisa ga yadda Allah subhanahu ta'ala da manzo ke nufi da su, ya yi aiki da abin da suke hukuntowa, ya haɗu da Allah akan haka nan, ya ma shiga aljanna. Wanda Ƙur'ani sifa ce daga cikin sifofin Allah. Har yanzu dai muna cikin aya ta biyu daga wannan sura ta 67, allazi khalaqa al-mauta wal haya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Game da wannan aya, banci abin da ya gabata daga tafsirin Ibn Kathir rahimahullah ta'ala da ya ƙoƙarin ya fassara wannan aya da wata aya daga Suratul Baqara. Abin da ya gabata na bayani game da samuwa da rashi da wane ne ya riga wani da kuma menene hikima Allah subhanahu ta'ala daga jarabta bawa idan yana son bawa. Za mu ci gaba bisa ga asasin wannan aya na tsarin aiki da sakamako. Allah subhanahu ta'ala yakan saka akan aiki daidai jinsin aikin da an kai. A nan ne ya je mai bayanin cewa Allah subhanahu ta'ala ya yi mutum daga jiki da ruhi, kuma kowanne daga cikinsu ɗabi'a ta daban, ɗabi'a ta ɗabi'a inda ya fito, ruhi daga ƙasa, daga sama, jiki daga ƙasa. Kowane ɗabi'a ta tana koma zuwa ga inda ya fito. Jiki abin da ke so koyo shi a rausayi, a yi kwance, a yi ta hutu, yayin da ruhi abin da yake buƙata koyo shi a tashi, a san Allah, a san manzo sallallahu a san addinin musulunci, a yi ta aiki domin a cimma mafi kusancin matsayin da ka yiwa zuwa ga Allah. Allah subhanahu ta'ala ya haɗa waɗanga ababe wuri guda, sama da ƙasa ta haɗu wuri guda. Shi na sa mutum ya yi komi rikici a cikin halittun Allah, saboda shi sanadiyar haɗuwar sama da ƙasa ne, ya yi komi matsala, kuma in ya gyaru ya fi komi albarka. To sai Allah subhanahu ta'ala domin a yi mai abun da ya kaso, sai ya tsara mutum bisa ga sakamako da aiki. Wannan sakamako shi a matashi mutum ya aiki. Sakamakon na akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Kuma wannan na koma zuwa ga ɗabi'ar da Allah ya halicci jiki a kanta. Jiki na son abun da ya muwafaka da shi, ruhi na son abun da ya muwafaka da shi. Jiki bai son abun da ya saba mashi, ruhi bai son abun da ya saba mashi. Sai Allah subhanahu ta'ala sanya abun da ya yi muwafaka da jiki shine tsaka-tsaka na komai. Wanda bisa ga wannan asasi ba abun da zaka diba ka ce wannan shari ne ga jiki, ya danganta bisa ga miƙidarin abun da jiki ka buƙata. Haka Allah subhanahu ta'ala sanya abun da ke da muwafaka da ruhi shine abun da kasance tsaka-tsaka. Da zarar an fita daga tsaka-tsaka aka yi sama ko aka yi ƙasa, ya aka yi sama aka wuce gona da iri, aka yi ƙasa aka yi sakakaci, to musiba za ta faru. In game da lamarin ruhi ne, abun da bai da daɗi zai faru ga ruhi. In game da lamarin jiki ne, abun da bai da daɗi zai faru ga jiki.
Sai Allah ya sanya jin daɗin jikin mutum da jin daɗin ruhin mutum tsayawa tsaka-tsaka a cikin komai. Bisa ga wannan ni ƙa'ida ta tahi cewa kullu shay'in abunan kullu ma kharaja an haddihi in qalaba ila diddihi, duk abun da fita daga iyakoki ne sai ya walƙace ya koma kishiya te ko menene ku. Muka ce jiki yana da mukhalif guda biyu, wato ababen da suka ci karo da shi, ababen da in suka haɗu da shi zai ji ba daɗi. Na ɗai, wuce gona da iri a cikin ni'ima. Na biyu, kasawa daga buƙata game da ni'ima. Duka waɗannan musiba ne. Saboda haka akwai ƙasashen da ƙiba ta zama bala'i, kamar yadda akwai ƙasashen da rama ta zama musu bala'i. Baka da alkhairi in ba tsakiya ba. Wutar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ce nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin, kuma ita ce ka zama gobara gobe a kama jama'a kawo gudunmawa. Ruwan nan ne da Allah ce ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, kuma su ne idan suka kai wani haddi sai ka ji an ce ambaliya, ka ji an ce musiba ta faru yankin duniya kaza, yanki kaza na duniya. Wannan shi an mutum. Jikin mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mashi daga ɓangaren fata ta yi abin da ake hasashe daga waje. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni a cikin alƙur'ani mai girma, ya ma nasanta cewa fata ita ke wannan hasashe. Saka daga nan waje fata ita ke wannan hasashe ta ɗayan hanyoyi guda uku. A cikin fata akwai ababen da suke hasashen zafi, akwai ababen da ke hasashen sanyi, akwai ababen da ke hasashen danna, wannan danna da kwanta da duk abin da ya kasance na matsa ne. Duk waɗannan ababe akwai abin da ke hasashen sinadarai. Duka waɗannan ababe Allah ya haɗe su, ya sanya su azaba ga kafiri idan aka jefa shi wuta. Hauren kafiri guda ya girman dutsen Uhud. To dibi hauren gaba ɗaya. Sannan sai ka kaddaro halittar kafiri a cikin wuta. Sai an ka ce akwai wani na can shi ƙasan 'yan wuta yake, ƙasan ƙasan 'yan wuta masu irin wannan sifa. Kun ga ko ba azabar wuta akwai azabar danna. Kun ga wannan kenan ko? To haka nan duniya muka diba, fata na hasashen danna, matsa, tana hasashen sanyi, tana hasashen zafi. Duka waɗannan ababe jiki na buƙatar su gwargwado daidai tsakiya. Da an wuce nan ko an hakasa daga nan sai a samu matsala. Yanzu ku diba yadda hawan jini ka kama mutu a matsayin rashin lafiya. Sannan kuma ku diba na ana magana hypertension, ana magana idan pressure jini ta wuce ka'ida, nan kuma hypo idan ta kasa cimma da aka buƙata. Daga nan sai ga haƙo ya ɓarke mu mutum, jiki ya mutu, kasala ta rufe mutum, saboda ba abun da an mutum in ba tsakiya ba. Shi sa addini ya zo komi nashi tsaka-tsaka ne, kuma shi sa aƙida sunna ta zo komi nata tsaka-tsaka ne tsakanin waɗanda suka fanɗare suka wuce gona da iri da waɗanda suka yi sakakace ba su kai inda aka buƙata ba. Koyo shi alkhairi na tsakiya. Allah subhanahu ta'ala kuma ya kera mutum, ya zana mutum bisa ga wannan tsakiya. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Nan fa'adalak ya sanya ka zama dango, duk abin da a biyu guda ɓangaren dama guda ɓangaren hagu, abin da a guda sai ya sa tsakiya. Haka Allah subhanahu ta'ala ya mutum. To a nan ne jikin mutum shine asasin tabbatarwa da korewa ga shi mutum, saboda mutum sanadiyar gardama ta da jayayya ta yana yi musun komi amma ban da kai ne. Ya sha ya yi musun aya, ya yi mirsisi bai ganta ba, bancin gata ana gwada mai. Ku dubi wannan ayat. Walau fatahna alaihim baban minas sama fadhallu fihi ya'rujun. Allah ce wallahi da za mu buɗe musu wata irin wagegiyar ƙofa a cikin sama, su yi ni suna tattakawa suna zuwa inda Allah yake. Ya gwada musu kai ne, ya gwada musu yadda shi ya saukar da Qur'ani. Laqalu innama sukkirat absaruna, wallahi da sun ce an dai muna kawai kawai da ido ne. Bal nahnu qaumun mashhurun, mu dai mutane ne da an kai maka da ido, an kai ma kawai dabara.
Akwai ƙirinji irin wannan? Akwai mirsisi ga aya muna muna ka ce ba ganta ba irin wannan? To mutum na iya musun komi, amma ƙarya ya kai abu ga ya ce bai ji ba, ƙarya ya kai ce bai da akwai yunwa ba, ƙarya ya kai yadda cewa ba ƙisa, ƙarya ya kai ce ba bacci, ƙarya ya kai ce ba wa'annan ababe. Hujjoji ne na Allah. Wa fi anfusikum, kuma a cikin kawunanku akwai ayoyi, afala tubsirun, shin ba ku gani? Wanda ya musu ya ce ba yunwa, aya muka buƙata ko hadisi don mu tabbatar mai da wannan? In bacin mu sa cikin ɗaki mu rufe shi, mu hana mai ci, mu hana mai sha zuwa wani lokaci. Ana ce mu ɗan alwajdaniyat su samu su a hujja akwai su. Daga nan lamari ya taso. To ku dibi wannan aya, da za mu buɗe musu wata irin wagege ƙofa a cikin sama, su yi ni suna tattakawa suna zuwa inda Allah yake, ya gwada musu kai ne, ya gwada musu shi ya saukar da Ƙur'ani. Idan aka dawo da su ta za su yi, wallahi an muna kawai da ido ne kawai. Kai mu dai mutane ne da an kai maka da ido. Mutum kenan. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, Allah ce mutum ya kasance shine mafi yawaitawa akan komai, amma ta huskar jayayya. Duk rubutun da Allah sa mala'iku su yi, duk sa'idon da Allah kai akan bayi, da shi littafin da waje ne can, da shi ɗaya sa abin da a ciki, duk sanadiyar gardama mutum an kai wannan. Kuma tare da wannan, idan kasa yana rantsewa da Allah akan ƙarya a nan duniya, sai ya rantse da Allah akan ƙarya, kuma ba wani zai rantse ma ba, Allah zai rantse mawa. Bisa ga wannan hanya mafi sauƙi ta tage mutum, a faro mai kawai hujja da kai ne. Wa fi anfusikum, kuma a cikin kawunanku akwai ayoyi, afala tubsirun, shin ba ku gani ne? To nan ne da raɗaɗi da daɗi, alladha da al'alam, su an ka sama jiki sanadiyar hasashen waje. An ka sama ruhi alfarah da alhuzn da alkarb da algham da dukkan ababen da zuciya suka rufewa su damar da ita. To wa'annan su ne sakamako guda biyu da Allah ya sa. In ka ƙeda da komai, ƙarya ne ka ce ba ka yarda da abun da jikinka ya gaya maka ba. Shi yasa gobe kiyama idan sakamakon wuta ya zo ga kafirai, sai Allah ce masu, afa sihrun hadha am antum la tubsirun. Kun ga a nan ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Idan an ka ji wasu wuta, sai Allah ce masu, sha nake sihiri ne shi ma wannan, ko hadda ba ku gani? Saboda magana ta wuce musu. Afa sihrun hadha, sha nake sihiri ne shi ma wannan, am antum la tubsirun, ko ku ba ku gani? Kamar da can duniya idan kuka ga ayoyi mu sai ku ce sihiri ne. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasul illa qalu sahirun aw majnun. Allah ce haka abun yake. Gabaninka babu wani manzo da ya zo masu, komi daraja ta yi, guda ne ko da yawa ne, in ba sun ce mai dan sihiri mahaukaci kawai ba. Atawasau bi, Allah ce shin wasiya sun ka rubuta ma juna? Magabata su rubuta ma na baya cewa kun ji abin da muka gaya ma annabi da ya zo, idan wani ya zo muku ce mai haka nan. Saboda magana su gaba ta zama iri guda. Allah ce atawasau bi, shin wasiya sun kama junansu da wannan magana, tunda duk annabin da ya zo haka suka ce mai? Sai Allah ce bal hum qaumun taghun. A ba wasiya sun kama juna ba, su dai mutane sun kai dagawa, siffar su iri guda. Wannan siffar da shedan ka sa musu ita a guda, kuma mai sa musu siffar guda ne shine shedan. Saboda wahayin shedan ne. Magana na farko, mugunyan magana na farko ta yi daidai da mugunyan magana na ƙarshe. Tashabahat qulubuhum, Allah ce zukatansu su yi kama da juna. To nan sai Allah subhanahu ta'ala yayi magana sakamako. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum Ayyukum ahsanu amala, wannan da ya kagi mutuwa da rayuwa domin ya jujjuya ku, ya gaggasa ku, domin gaskiya masu gaskiya ta bayyana. A nan ne akwai mas'ala guda. Shi Allah bai san haka ba sai ya jarabta mu ta bayyana? Ya sani. Amma sanin Allah gida biyu ne. Akwai sanin Allah rataye ga abu gaba ne ya samar da shi, ya san zai samar da shi, bai hukunci akan wannan. Ba wani da Allah zai azabtar don ɗaya Allah ya san ko na shi dan wuta ne, har sai Allah ya yo shi, ya yi aikin shiga wutar, ya haɗu da Allah akan wannan aikin. Akan haka cewa Allah subhanahu ta'ala walaqad fatanna alladhina min qablihim, kuma wallahi mun gaggasa waɗanda suka zo gabaninsu, mun jujjuya su, mun gana musu gwale-gwale daban-daban domin gaske su ta bayyana, masu gaskiya daga cikinsu, ƙarya ta bayyana daga masu ƙarya daga cikinsu. Sai Allah ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kuma wallahi sai Allah ya san waɗannan da suka yi gaskiya. Shin bai sani ba? Nan na ji wasu masu tafsiri suna cewa kuma wallahi sai Allah ya sanar. To zai sanar? Shi cewa sai ya sani, sau suna ganin to ya riga ya sani, me amma da sai ya sani kenan bai sani ba? A'a, ku fahimci aqidar sunna da take. Ilimin Allah gida biyu ne. Akwai ilimin Allah rataye ga ababe gabanin yayi su, akwai ilimin Allah rataye ga ababe bayan yayi su. Wannan ilimi na Allah rataye ga ababe bayan yayi su yana da matuƙar muhimmanci, don in ba don wannan ba mi anna sai an halice mu nan duniya mun yi aikin mun shiga wata, tunda ya san dan wuta ya san aljanna. Ba sahabbai sun tambayi musulman wannan ba? Yanzu Allah ya san dan wuta ya san aljanna, ce to alamul amal, alamul amal akan to za mu kama aiki ba a yin kawai shikenan dai ta kasha ta sha. Sai ce kullum muyassaru lima khuliqa lah, kowa an sawa mai abun da aka yi shi don shi, wato ma'ana zai mutu akan wannan, ya haɗu da Allah akan wannan. Wannan ilimi na Allah game da ababi bayan samuwar su, a kai ne Allah subhanahu wa ta'ala ka rattaba hukunci hukunci. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala san ko na halicciwa ne kafiri ne, zai mutu akan kafirci, ya haɗu da ni akan kafirci, ya shiga wuta, amma ba zan mai hukunci akan wannan ba sai na halitto shi ya yi kafircin, ya mutu akan kafircin, ya haɗu da ni akan kafircin, sannan in kai shi wuta. Bisa ga wannan sani ne akan ababe gaba ne halicce su, sani ne amma ba marata hukunci na ya azabtar ko kuma ya ni'imtar ba. To saka nan cewa fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ma'ana wannan sai na jarabce su sun bayyanar da gaskiyar su ƙarara, na jarabci waɗannan ƙare su ta bayyana ƙarara, sannan in rattaba hukunci a kansu. Amma in ba don wannan ba, ilimi na ya game komai da komai. Na san wanda zai yi gaskiya, na san wanda ko da makarci ne, amma saboda adalci na Allah ba a kan wani yake rataye hukunci ba, yana rataye hukunci har sai kayi, saboda akan ayyukan bayi ya rataye hukunci hukunci, ba akan ilimi ne ba. Ina wanda ake ce ma ina hujja kai ce Allah ya sani, Allah ya shaiduna. Allah bai zama shaidunka. Shari'ar da Allah ya saukar ilimi ne da aiki. Ka yi ilimi, ka yi aiki. In baka da gaskiya cikin ta, har wajen Allah baka da gaskiya. Duk wanda bai da gaskiya cikin shari'a, har wajen Allah bai da gaskiya. Kakka sake cewa to duk da dai amma ai shi Allah ya sani, ya san baka da gaskiya ba. Duk wanda bai da gaskiya a shar'ance bai da gaskiya har wajen Allah. Shi yasa inda Allah ke buƙatar shaidu kai kasance baka da shi, Allah ce makarci. Fa idh lam ya'tu bi shuhada, to tunda ba su zo da shaidu ba, ba ruwan Allah da an yi ko ba a yi ba. Fa ulaika inda Allah humul kadhibun, waɗancan har wajen Allah su a makarata. Kakka sake cewa bayan ka san baka da gaskiya a shar'ance, wai Allah ya sani. Wani ma sai ka ja nisa ce kai gobe akwai shari'a, ƙwarai da gaske. Tabbatar da wanda an kai ma nan ba. To shine fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ilimi ne bisa gaskiya, ilimi ne bisa ga abun da aka ce mai ilimi. Kuma wallahi sai Allah ya san su wane ne masu faɗa da cikawa, sun ce sun yi imani kuma an gani a ƙasa. Sannan su wane ne ko da suka cewa haka ashe maƙaryata ne. To wannan sanya ma jiki alladha da al'alam Da sanya ma ruhi baƙin ciki, damuwa da sauransu. Su ne Allah subhanahu ta'ala ya aza domin ya zaburar da bayi zuwa ga bauta mai. A nan duniya ya sanya sakamako, a gobe lahira ya sanya sakamako. Saboda ka duniya ba gidan aiki ce kawai ba, kurin lissafi ne cewa haka. Haka lahira ba gidan sakamako ne kawai ba, kurin lissafi ne cewa haka. Duniya da lahira gidan aiki ne, gidan sakamako. Akwai hadisi ingantacce da makahu da kurma da mahaukaci za su gabato ma Allah da hujjarsu. Mahaukaci ya ce, ko da ka aiko manzo ban da hankali ya raka jana. Kurma ya ce shi ba ma abin da ya jiya. Tsoho tukub ya ce bai masa abin da ya kai ba. Sai Allah ya ce masu, yau ni an manzon kaina zuwa gare ku, har gobe akwai jarabawa. Sai Allah gwada masu wuta ya ce su faɗa ciki. Wanda ko da ya kasance yana ji a nan duniya daga cikin wanda suka ce hujjar su ba su ji, ko da ya kasance mai hankali daga cikin waɗanda suka kawo hujjar cewa ba su da hankali da sauransu, wanda ko da bai da wannan matsalar ƙarya kai ba zai bi Allah ba, sai ya ƙi bin Allah cikin umarnin da ya ce a faɗa wuta. Wanda kuma da gaske ne sai ya tsunduma ya faɗa, ya ci jarabawa. Shi ne masu ke cewa law dakhaluha kanat alaihim bardan wa salama. Jarabawa ce kawai, da sun tumu sun faɗa da ta zame masu yadda ta zame ma Annabi Ibrahim. Kuma akwai jaraba gobe. To nan ma duniya akwai sakamako. Gobe kiyama tun fayewa ni aka yi. Abin da hikimar wannan, domin a kuɓuta daga sharrin hawan da bai yadda za a tashi gobe kiyama ba. A kwana a tashi zai goge cikin raya gano duk abin da yi zai walƙato ya dawo zuwa gare. Daga nan sai haka kahiri na taimako, kaga kahiri na kawo taimakon gudu, taimakon gaugawa, kaga kafiri na hidima ga mutane, saboda a cikin gogaya ce ta rayuwa ya ga cewa duk abin da ya zai walƙato ya dawo zuwa gare. Saboda duniya ma gidan sakamako ne sai da ɗan ƙarami. Shi yasa ake cewa afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya. Menene wannan? Ba sakamako ba. Allah ce mi a sakamako wanda ya haka daga cikin ku in bancin kaskanci da walakanci tun a cikin rayuwar duniya. Ibn Jarir ya ce illa khizyun, ma'ana alhawan, alkhizyu alhawan, in bancin kaskanci da walakanci tun a nan duniya. Allah ce mi a sakamakon wanda ya haka daga cikin ku in ba kaskanci da walakanci nan a gidan duniya ba. Jama'a akwai sakamakon duniya ko babu? Akwai. Sai Allah ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, kuma gobe kiyama a mai da su cikin mafi tsananin azaba. Kenan akwai wata wadda suke cikin ta tunan ne. Haka ce Allah subhanahu ta'ala wala nudhiqannahum min al'adab al'adna duna al'adab al'akbar la'allahum yarji'un. Kuma wallahi za mu dinga ɗanɗana musu wani kaso na azaba ya kaɗan, ya ƙarama, azaba mafi kusa, azaba duniya kenan, duna al'adab al'akbar, wadda bata kai waccan azaba mafi girma ba, la'allahum yarji'un, wai koda za su kashe ke hanya su dawo zuwa ga abin da Allah ke so daga abin da Allah bai so. Saka baka cewa ka ba azalumi sai an je can, ka dai bashi da Allah kawai ka tsaba kenan, na baka da Allah sai mun je can, ina ruwanka da wannan, ka dai bashi da Allah. Wa ya ga maka an ka ba mutum da Allah sai an je can? Wannan kuskuren fahimta yana cikin abun da ya sa wasu ganin to ba dai sai an je can ba, saboda ba su san can ba, ba su da cikakken imani da can kuma. Har sai ka ji mutum ya ce to mugun wuri ka banni in ka ce ka bashi da Allah. Shi gane kai in dai kunya ba duniya za a yanta ba, kunya in dai ba duniya za a yanta ba, gane kai akwai sauƙi. To ina ga mai wannan tunanin kunya hata duniya sai ka yi. Shi yasa duk abin za ka ɓoye, ka ɓoye abin da ko ya bayyana ba kunya, don sai ya bayyana. Kuma sannan Gobe kiyama hatta da Allah kai ne sai ya bayyana. Allah shi ce sai ya bayyana da komai. Saboda masu tunanin ba dai sai an je can ba, su ba wannan tunanin. Tun nan duniya ba mai hita nan sai ya kasance cikin wani yanki na sakamakon abin da yi, ko alkhairi ko sharri. Ita ma duniya kotun tafi da gidanka a gare ta, sai dai sakamako ne ɗan ƙarami bai kai wancan ba. Gobe kiyama za a tumfayi da mafi girman sakamako. To a nan ne musulunci na karantar da mu tartibin aiki da sakamako. Na ɗai, wani abu ka fara bijirwa cikin zuciyar mutum ya ƙawata mai aiki ko ya munana mai shi, daga nan sai ya yi aikin ko kuma ya ƙi ne. In ba da wannan abun ba, aiki ba aiki ba ne ga shari'a, sai in wani abu ne da ya rataya a kan bayi wasu wasu. Ai ma'anat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ma'anar wannan aiki ne zo daga gare ka, amma babu wannan matashi ta farko da a cikin zuciyarka. Sai kai abu ba da niyya ba, sai kai subul da baka da sauran ababe. Sai kan ce a wajen Allah ana ce wannan Allahu, wato da samuwa ta da rashi ne duk ɗaya ne. Wanda wannan na nuna mana cewa a wajen bayanin aiki da sakamako, kamuwa daga aiki sakamako kamuwa ne daga tsakiya, ba daga ne kamata a kama ba. Ka yi tunani kafin mutum ya aiki akwai wani abu da ka fara zo mai cikin zuciya ya ƙawata mai aikin sannan ya yi shi. Wannan abun shi an matashi aiki, wannan abun shi an matashi hisabi kuma. Shi yasa kana gani ko kafirci kai da Allah, in ba daga wannan abun ya taso ba sai Allah ya ƙyale ka. Ga aiki kayi, amma saboda ba daga wannan matashi ya taso ba sai Allah ya ƙyale ka, ba zai ma hukunci ba. To tartibi waɗanda bai su ne: na ɗai, shi wancan na farko wanda ka fara zuwa ya ƙawata mai aiki ko ya munana ma shi, daga nan haka ji ka yi shi ko ga ka yi shi, ana ce waɗannan almuhaffizat, daga hafazahu, wato idan ya zabura da shi ya aiki. Kafin Iblis ya ƙi yin sujuda ga Annabi Adam bayan Allah ya umurtai, ai ba hasada ta fara yi ba, shi sai da ya fara ganin Allah subhanahu ta'ala bai kai ilimin da zai san a ce wanne ne mafi alkhairi bisa ga wanne ne ba. Ga magana ƙarar Iblis ya yi, Allah ya tambaye shi, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, ko kuma Allah tasjuda idh amartuk, me ya hana ka ba kai sujuda ba lokacin da umarce ka? Qala ana khairun min, sai ce ni as-sama gare a cikin alkhairi. Shin wane ne ce a Adam sujuda? Ba Allah ba? Ashe Allah ba daga ilimi da hikima ya yanka wannan hukunci ba? To lokacin da Iblis bai yi ba, saboda shi a waje ne yana ganin shi ya kamata a yi mawa, saboda shi ne mafi alkhairi bisa ga wanda aka ce a yi mawa. Shi me ka nufi? Ashe ba yana nufin kurin lissafi a wajen yanko wanne ne mafi alkhairi bisa ga wanne ne ba? To da wa yake? To wannan abu shi fara motsi ga zuciya. Shi kuma in ka diba ɗan gurungum za ga musun sifofin Allah ne da sunaye ne. ‘Yan uwa, idan aka tambaye ku menene tushen zunubi a bisa bayan ƙasa, wani zunubi ne an ka fara saba ma Allah da shi, ku ce musun sunaye ne da sifofi ne. Da Iblis ya yarda da ilimin Allah da hikima Allah kamar yadda mala'iku suka yadda, da bai tsaya wannan magana ba. Ai jin ya yi annabi Adam, ai su ma mala'iku sun ji haka nan. Amma me yasa aikin su sha da Iblis? Saboda mala'iku ne, shi kuma shaidani ne. Diba, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kaga nan ne kenan cewa ai ma Adam sujuda nuni ne daga Allah cewa na san abin da ba ku sani ba. Sadakan magana ce ta musun ilimin Allah da hikima Allah. Kuma ku diba, su ha mala'iku a kaikaice abin da suka ce kenan, amma saboda ladabinsu Da iliminsu ba su yi yadda Iblis ya yi ba. Shi kaɗan sai ce ana khairun minhu, su kuma sai suka zo da magana ta ya an kai haka, ga abun da mun ka sani game da kanmu, ga abun da mun ka sani game da shi. Mi mun ka sani game da kanmu? Abun da mun ka sani mun hi shi. Mi mun ka sani game da shi? Ga abun da zai yi, abun da mu ba mu yi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kuma duk biyu ya yi su. Domin fasadi mafi girma Allah sa haka ƙi. Kai hasali ma shi annabi Adam ɗin ma sai da an ka hane shi kuma ya kasa hannuwa. Wannan ba ɓanna ba ce, shi yasa Allah ya yi mai. Sannan cewa wa yasfiku dima, suna saukowa ba cikin ɗiya ne wani kashe wani ba. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Shin ya kashe shi ko bai kashe shi ba? Duk abun da mala'iku sun kwadi gaskiya ne. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhali mu ka tasbihi da tsarkake ka da gode maka, wannan ba gaskiya ba ne. Ga Allah na cewa a yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Allah ce ba suna tasbihi da dare ba, ba suna tasbihi da rana ba. In ka ce sabbahtu bil layl, na yi tasbihi wani yanki na dare, amma sabbahtu laila na tasbihanci dare gaba ɗai, farko ne ƙarshe ne, ba wata kyauta gida ba tasbihi ne kai ba. Sabbahtu nahar, na tasbihanci yini, ba kyauta gida da ba tasbihi ne kai ba. Yusabbihuna laila, suna tasbihi ne da daddare ko suna tasbihanci dare? Suna tasbihanci dare. Wan nahara, suna tasbihanci yini, la yafturun, ba su sanya. Mala'iku kenan. Shi abin su ba gaskiya ba ne. Amma saboda sun tsaya ga ilimin su, abunda mun ka sani game da kanmu, abunda mun ka sani game da kai ne, to Allah ya za a yi haka kuma. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai ce ni nisan abunda ba ku sani ba. Su sun raga ma Allah na cewa sun san yana da ilimi sama ga kansu, amma Iblis ya raga ma Allah. Me ya ce? Kawai na hishi. Su kuce suka sanin mu mun hishi. So kai Allah ce na saboda ku sani ba ce mun yadda, tunda ko da ma dazu hukuncin mu bisa ga sanin mu ne, shi ko ba bisa ga sani ne ba, shi bisa ga gaba ɗai na hishi. To lokacin da annabi Adam shi jarraba mala'iku suka faɗi, Allah sai dawo da magana. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Lokacin da ya ci jarraba sun ka faɗi, sai Allah ya dawo da magana, ashe ban gaya muku ba, ashe ban ce muku ba cewa ni ne mafi sanin abin da aka a cikin sama da ƙasa, kuma na san abin da kuke bayyanawa cewa kuna ganin kun hishi daidai iliminku, kuma na san abin da kuke ɓoyewa cewa da wuya in Allah zai wata halitta ta himu girma, ta himu daraja a waje ne. Don na san wannan. Kuma kun ga an ka bijiro sun ka diba, sun ka diba, ba su san abin da an ka tambaye su ba. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. To waɗanda sifofin guda biyu, al'ilm da al-hikma, in kuka diba su ne Iblis ya yi musu, domin cewa ai ma annabi Adam sujuda daga Allah, kai ka san ilimi ne hikima ce. Akan haka Allah ya sanya sujuda ai mai shi annabi Adam, ba a ce ai ma wani cikin mala'iku ba, amma sai Iblis ya ce ni ya kamata ai mawa, ya za a ce ai mai? Jama'a, mai harkun zunubi kenan. Kenan menene ya fara motsa ma Iblis a cikin zuciya haƙƙin sujuda? Musun ilimin Allah da hikima Allah. Musun ilimin Allah da hikima Allah. Kenan tushen saba ma Allah musun sunaye ne da sifofi ne. Bisa ga wannan, so uku, farko, tsakiya, ƙarshe, Allah zai yi ga jarabawa. Farko, tsakiya, ƙarshe, Allah zai wannan jarabawa. Na ɗai, Iblis ya saba ma Allah sanadiyar musun sunayen Allah da sifofin Allah.
Akan haka ba mafi girma a wajen Allah irin cin jarabawa sunayen Allah da sifofin Allah. Ba kafirci mafi girma irin kafirci ma Allah ta fuskar sunaye ne da sifofi ne. Iblis ya yi wancan. Kahin abar duniya Allah zai turo Dajjal, shi ma jarabawa sunayen ce za a yi. Manzon Allah sallallahu ce babu wani ba annabi face ya tsorata da jama'a ta game da Dajjal. Sai dai ni zan gaya muku abin da babu wani ba annabi da ya gaya ma jama'a ta shi. Dajjal ijiya guda gare ku sani ubangijinku ba ijiya guda gare shi ba. Wannan bayani ne game da mi wace min sifa Allah. Kuma idan ya zo da wannan ilimi wanda zai kare lagonai daga cikin muminai, zai kare lagonai. Kun ga Allah ya ƙi bari a ta duniya sai an yi jarabawa kuma ta kasance ta sunayen Allah. Sannan idan aka je kiyama kuma kafin a wace kuma sai an yi ta, don za a ce kowa bi abin da ka bauta mawa, kowa sai bi abin da ka bauta mawa, sai a bar muminai da munafukai. Sai mi kuke jira su ce an ce kowa bi abin da ka bauta mawa, mu Allah muke bauta, muna jiran sai ya zo. Sai Allah ya zo cikin ɓadda kama sifofin nan da ya aiko annabawa su gaya muna, sai ya zo ba a kansu ba. Kun ga jarabawa. Idan ya zo sai ya ce to ku zo gani, sai ce a mu ba kai ba ne, ba kai ba ne, muna nan sai ubangijinmu ya zo. Hada makanuna hatta ya atiyana rabbuna, muna nan ba inda za mu je sai ubangijinmu ya zo. Sai Allah ya zo musu da siffar da a kanta suka san shi a nan duniya. Kun ji? Yana zuwa sai su gane shi, sai su sujuda in banda munafukai. Kun ga farko da sunaye da sifofi an ka fara na Allah. Kafin abu duniya za a yi wata jarabawa, kuma can kiyama kuma za a yi wata. To wannan shine tushen zunubi. To kuma ka diba duk saƙon da mutum zai yi, in ka diba sai ya yi biris da wata sifa ta Allah. Me yasa mun ke cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min? Mai zina bai zina lokacin da ke zina yana mumini, wato yana mai cikakken imani. Imani game da mi? Game da Allah, wanda wannan ya ƙunshi imani da shi Allah da sunaye ne da sifofi ne. Saboda in kana kaddaro sakamakon da Allah ya rattaba akan laifi, nan kwarjinin Allah zai kama ka, nan tsoron Allah zai kama ka, sai ka hannu. Shi yasa sahabbai ke cewa kullu man asa Allah fa huwa jahil. Duk wanda sa'a mala jahili ne. Don ko baka zama jahilin ilimi ba, sai ka zama jahilin aiki. A inda za ka yi biris da abin da ka sani, aikin kai zama iri guda na wanda da wanda bai sani ba. Ku diba, duk wanda zai saba ma Allah sai ya yi biris da wata sifa ta Allah. Shi yasa Allah ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Ka ba bayina labari cewa ni ɗin nan ne mai gafara mai jin kai. Kaga daga nan sai ka ji mutum ya layi, ai Allah ghafurur rahim ne, ko ba haka ba? Sai cewa anna azabi huwa al-azabul alim, kuma tabbas azabata ita ce azaban nan mai mugun ciwo. Kaga in ka laye nan, in nan ka takura, sai ka miƙe nan ne. Kullum haka Qur'ani yake, kuma haka tsarin Allah na aiki da sakamako yake. Abin da ke so in ƙara tabbatar muku a nan ga kumanci, aiki sakamako ba shi asali ba, mi ya motso ma sannan aikinsa na sakamako. Kuma ko da kai mai kula da tarbiyyar wasu, idan ba daga nan ka kamo ba, shirme kawai za ka yi. Ka taba yaro kashi har aka yana cewa a buga a saki. Ba ka iya magance matsala sai ka cin sanadiyarta. Abinda wasu uwaye ka yi na bugun yare saboda wata ɗabi'a da ba su so da su haka ta bayyana daga yaro, ba daidai ba ne. Bincike za ku yi, mi ya sa shi wannan ɗabi'at, mi ya zabura da shi zuwa gare ta, mi ya shiga zuciya ta har ya ƙawata mai yayi haka. Yi bincike ha gani, in ba wannan abun ka gano ka kashe shi ba, sai dai ka kashe shi, shi yaron ba.
Idan ba wannan sanadiyar ka gano ka kashe ta ba, sai dai ka ta kashi ne haka kashe shi. Wannan shi a tsari. Saboda abu na farko shine alhawafiz, almuhaffizat, ababin da za su yi tahfizin mutum, su zaburar da shi zuwa ga wani aiki, su ƙawata mai wani ya yi shi, su munana mai wani ya ƙaurace mashi. Kuma Iblis ma ya ce haka zai yi. Qala rabbi bima aghwaytani, sai ce Ubangiji na sanadiyar wannan kiɗimawar da kan min. Alghawaya shine kiɗimewa ya kasance baka ma san inda zaka ba, ka kama kabra da kai. Abin da ka riga da shi shine alhidaya. Hidaya ka ɗauki saiti ka san inda zaka. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Wallahi sai na sa musu kawatuwa a bisa bayan ƙasa. Abun nan da ba kaso zan ƙawata musu shi a cikin zuciya, daga nan sai su aikata shi. Kuma wallahi sai na kiɗimar da su gaba ɗayan su kakaf. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayinka daga cikin su da suka yi ikhlasi karama masu. Saboda ba mai zama mukhlas sai al-mukhlis. Ba ka zama mukhlasan sai ka kasance mukhlisan lillah. Saboda illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayanka daga cikin su da sun kai ikhlasi gare ka, karama masu, ka sanya sun ka zama mukhlasun. Kun ga shaidan shi kai na ya faɗi cewa abin da zai yi wajen zuga mutane su yi mugun aiki, ƙawata musu shi a cikin zuciya. Kenan kamuwa daga aiki sakamako ba shi asali ba. Abin da asali kamuwa daga zuciya, me ya shigo ta ya ƙawata mata aiki har ta yi shi, ko ya munana shi ta ƙinai, sannan aikin, sannan sakamako. Idan aka zo daga tsakiya zuwa gaba, gaba babu ta. Wato aiki kawai babu nufi, babu tunani, babu sani. Duka wani kuka diba a wani lokaci daga cikin lokuta, a wani yanayi a cikin yanayoya, duka uzuri ne a cikin shari'a, in dai abun bai rataya akan haƙƙin bayi wasu wasu ba. Wannan shine ma'anar rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ubangijin mu kaka kama mu da laifi in muka manci ko kuma muka yi kuskure. Da kuma hadisi inna Allah tajawaza an ummati al-khataya wan nisyan wa mastukrihu alaihin. Allah subhanahu ta'ala ya kawo da kai, ya yafi al'ummata mantuwa, kurakurai da abun da aka cilasta su. Kun ga ba zuciya ta bi ba, cilasta su an kai aka fi ƙarfin jiki, duk babu laifi akan wannan. Sai abun da yake mai koma zuwa ga haƙƙin bayi wasu wasu. Abu na biyu, bancin abun da ka motsa mutum cikin zuciya, daga nan sai ya aiki, daga aiki sai sakamako ya biyu baya. To wannan tartibin shine shari'a ke bi ko yaushe, kuma bisa ga asasi ne Allah ya mutum. Kullum idan kana son ka zaburar da mutum zuwa ga aiki, gaba za ka ƙawata mai, daga nan sai ya samu wannan abin da ke zaburarwa. Shi abin da ke zaburarwa sanadiyar kallon ƙarshe aka samu ne. Saka duk mutumin da ya manci me yasa ya ka aiki sai ya rausayi. Saka in ka zabura zuwa ga aiki, ka kuskura ka manci me yasa ka yi ne. In ba haka ba, in neman ilimi ne, banda gobe sai littafanka su yi ƙura. Ko mene ne ka ɗauko, lokacin da ka zabura za ka yi aiki, in so samu ne rubuta me yasa ka zabura zuwa ga yi ne. In ka shiga aikin ka mance da wannan, kana mancewa da ƙarshe wanda shi ya zabura da kai farko, shi kenan kuma sai ka rausayi. To wannan shi a ƙa'ida. To tun da haka ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kiyama, ya sanya duk abun da jiki kaso da duk abun da ruhi kaso, ya sanya duk abun da jiki bai so da duk abun da ruhi bai so. Ya ce to ku yi min abun da kaso, akwai mahaɗa. Bisa ga wannan, in dai game da sakamakon kiyama ne, dole sai da imani da Allah. Ka hararo abun da a can, ka rena sabon Allah, ka yi watsi da shi, ka rungumi da'a ga Allah saboda girma abin da za ka samu can na ƙwarai. Saboda haka ba abun da ka cuta ma bawa irin raunin yaƙini game da lahira. Muddin mutum bai da ƙarfin yaƙini game da lahira, sakamakonta na ƙwarai da mugun sakamakonta, ina tabbatar muku ba da za a yi a samu alkhairi ne, ba da za a yi a kuɓuta daga shari ne, sai in ko mai hankali ne a duniyance Ya gano ba banza ba aikin banza, ya gano duk abun da kai ko ba a zuwa lahira, ita duniya kotun ta da gidanka a gari ta, sai ya walƙatu ya dawo matar. Daga nan sai ya kama kai ne, ko kafiri ne, ko da bai da za a mutu a tashi, ko da bai da za a tashi bayan mutuwa ba. To wannan shine liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibn Kasir ce liyabluwakum wa yakhtabirakum ayyukum ahsanu amala, ay khairun amala, domin Allah ya gwada ku, ya jujjuya ku, ya gasa ku, domin ta bayyana ƙarara wanne ne daga cikin ku mafi kyautatawa ta fuska aiki. To abinda an namu daga wannan ɓangare na wannan aya, hukumomi, gwamnatoci, jagorori, magidanta, dole ku aza wannan aya gaban idanunku. Muddin aka wayi gari mutum na gani mugun aiki ne kawai bai cuta mai, sannan aikin ƙwarai ne kawai bai amfani ne, wannan ya muci wa dokoki ne da tsare-tsare a ƙasa. Muna fama da waɗannan matsaloli a wannan ƙasa, inda sai dai kotun duniya ta tafi da gidanka, amma wani yana ji 100% cewa komi ya yi ba abin da za a yi. Abin da a gaske tsaye gwamnatoci shine ya kasance ba mai samun wani abu na ƙwarai sai idan aiki ne kashi can, ba mai aminta daga shari in ba aiki ne guda ya tsama da shi ba. Wannan shi ƙa'ida. Idan aka samu wannan a bisa bayan ƙasa, to da wannan za a danne zaluncin mutum da jahilcin mutum. Saboda zaluncin mutum da jahilcin mutum su ka sa ya saki sha'awa ta yi, ya saki hushi nai, ya saki tsoro nai, ba ƙaidi. Akan haka ba mai huta hashi. Domin da zarar ya saki sha'awa ta yi saboda ba wani hisabi da ya gani, sai ya ci nashi, ya ci na wani ne. Da zarar saki hushi nai babu wani ƙaidi, sai ya danne duk wanda ya kaso ya danne, sai in bai iya ba. Saboda shi hushi abinda yaka buƙata shine cin galaba. Da zarar ya saki tsoro ne ba wani ƙaidi, ba abun da zai iya yi, ba wani alkhairi za a samu daga rai. Saka idan ya sanya tsoro ta yadda ba abun da zai iya taɓa kawo saboda tsoro, sai a sa wani tsoro a hito da shi waje. Duk haddodin da shari'a ta azabe sa ganga asasi ne. In ka taɓi ne, to matsalar lokaci ce kawai, amma ga hakika kanka ka taɓa. To tunda kana son kanka ko ba ka son kowa, kana son kanka, daga nan sai mutum ya ta kai ne ta hanyar amintar da wasu daga shari ne. Shi amma ne kisasi ko da ma ka cire ma wani hannu, ashe na haka cire, matsalar lokaci ce kawai. Ana nan kai ba sai ga naka ya cire, gobe sai ka gano idan ina son nau in ba saura da nasu. Wannan ko da ma shi a shari'a. Ku ba yadda an ka dabaibaye mutum ta ɓangaren jiki ne da waɗannan ababe, in yayi ba kyau ya ji ga jiki ne. To tunda ko ya musun komi, bai musun in ya ji zahi, bai musun in ya ji sanyi, bai musun in ya ji ƙuna, to sai an ka dawo abun ga kai ne. Ko ba ka yarda da Allah ba, ko ba ka yarda za a mutu, za a tashi bayan mutuwa ba, to in dai kai ne sai an rama. Shi yasa Allah ke cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Ibn Kasir ce nan ne ya cewa ko wata fitina ta same su, yana nufin nan duniya, fi duniya, a nan duniya, ta hanyar ko dai a kama mutum a mai haddi, ko ina ɗaurewa ne a ɗaure shi. Kun ga duk wannan don mutum ya gano ya taɓi wasu, kai ne ya taɓa. To yadda abin yake shine aza sakamako. Shi sakamakon dole kasance wanda zai aza shi yana izartar da shi. Sakamako akan ayyuka da mai aiki ya gano mai sakamakon ba abin da ya iya yi, sakamakon banza ne. Shi yasa mai bada tarbiyya ga gida yana da kyau ya kasance bai ɗage kafa. Abun nan da ya ce zai faru idan an kai ba daidai ba, kada ya taɓa bari ya yadda yara su gano duk labarin banza ne.
Da haka an kare na gwamnati. Ana tsoro, ana tsoro, sai wane yayi ba a mai komi ba, wane yayi ba abun da an kai, wane yayi ba abun da an kai. Daga nan sai ka ji mutane suka jiki ne ce in ture ka ba a komi, wallahi sai in kashe ka ba a komi. Gano waye. Wannan shine tsarin da kamfanuka ka amfani da shi domin zaburar da ma'aikata su yi aiki, su ƙure basirarsu domin a samu gajiyarsu. Sanya sakamako ƙarshe. Wani mahanna lore na buyagi, kawai a ce an baka lambar yabo bayan ka kashe ƙurciyar ka can, duk an canye ma ƙarfi, ƙarshe sai a baka wani kwali a ce an bashi lambar yabo. Gaban za ina ko kuɗi yanka baka. Saboda shi dai mutum dole sai da sakamako, ko na buyagi ne ko. Shi dai mutum dole sai da galaba. Ko a cikin gida kace duk wanda ya riga kai diba cewa ma a riga, sai ka ji ana rigingene a wajen aiki. Ba wani abu za a samu ba, amma wani ya san cewa ya kai gabanin wani, galaba kenan. Mutum na jin daɗin wannan. Wannan psychology ne aka yi amfani da shi wajen game ɗin da an ka sa ma cikin wayarka. Ka zanna awoyi kai ta game, wai galaba haka so ka yi, a ce ka yi winning. Har da nuna ma daloli, a ce ka ci dala kaza, ka tashi baka da nakari. Kaga duk in ka ba haka. Saboda shi dai mutum yana son galaba. To wannan shine tsari. A nan ne ina cewa masu ba da tarbiyya ku ci gajiyar wannan aya, ku sanya ranar hisabi. Duk wanda ya ba daidai ba, ya kasance akwai mahaɗa don hukunta shi. Wanda ya abun ƙwarai, ya kasance akwai mahaɗa don saka mashi. A gyara kurakurai a cikin gidaje ta ɓangaren ba da tarbiyya, inda yaro zai fahimci cewa ba lokacin da za a damu da miyayi sai lokacin da ya ba daidai ba. Amma zancen yaba mai da kyautata mai saboda ya yi wani abu na ƙwarai, a shi wani abu ne ka cewa in ka ji shuru lafiya, to wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya daidai, a nuna ya yi daidai. Hadisi ne ingantacce, washhadu ala al-muhsin bi annahu muhsin wa ala al-musi bi annahu musi. Annabi sallallahu alaihi ce ku ba da shaidar ƙwarai ga wanda ya na ƙwarai, ku ba da mugun shaida ga wanda ya ba na ƙwarai ba. Saboda komi kyawun ɗabi'a idan ba a yabonta, har ma aka kuma ana kushenta, ɓacewa ta kai, Allah ɗaya sai riƙe ta. Sannan komi munin ɗabi'a idan ba a sukarta, har aka kuma ana yabonta, Allah ɗaya isa ya hana ta bayyana. Shi na sa duk muka wayi gari ba a yabon ɗabi'a ƙwarai, ba a sukan mugunya, kai har aka koma ana yabon mugunya, ana suka ta ƙwarai, ina tabbatar muku sai alfasha ta game duniya. Saboda dole ne a saka mu mai aikin ƙwarai ko da da yabo ne. Wajibi ne a saka mai mugun aiki ko da da mai inkari ne. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce an tsine ma wa'annan su kafirta daga banu Isra'il, an tsine masu ta hannun Annabi Dawud, Allah ya tsine masu ta bakin Annabi Isa ɗan Maryam. Allah ce hakan ya same su ne saboda kangara su da ta'addancin su. Sun kasance ba su ce ma junansu kanzil duk wani mugun aiki da sun kai. Jama'a, ba wa'azi ɗaya ka tsama da mu ba, ba kanu la yanhauna ba, kanu la yatanahawun. Sun kasance ba su ce ma juna kanzil. Ba ka ce min ban ce ma, ka yi naka in yi nau. Wai har an ɗauka yanzu wai ci gaba ne, wayewa ne, ainihin daɗi na da wuri kaza, duk abin haka ba mai ci ma ƙala. Inda kuma akwai masu cewa ƙala ɗin, sai ka ji samari da matasa sun koma gehe suna ce ma dattawa sa ido sana'a banza, ba uwa ba riba. To ga duk wanda ka ba da tarbiyya, sa ido sana'a ƙwarai ce. Allah ka tarbiyyar bayi nai ya faɗa mana sa yake da ido. Duk mai ba da tarbiyya sa ido sana'a ƙwarai ce. Kuma mutumin banza shi ka cewa sa ido sana'a banza, Domin yayi abin da ka so. Sai Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba ce ma juna kanzin duk mugun aikin da sun ka aikata. Allah ce tur da abin da sun ka ji suna aikatawa, kai san da ya tsine masu. Saka daga wannan aya, aiki da sakamako da gidan aiki da sakamako da gidan sakamako da kuma jarabawa, lalle dole ne mu ɗauki darasi cewa idan muna so tsarurruka su tsayu, dole sai mun samu dokoki, aiki da sakamako da zai shiga tsakanin zaluncin mutum da zaluncin wani mutum, da jahilcin mutum da jahilcin wani mutum. Saboda ko wani mutum Allah ya halitta akan sha'awa wani abu da tsoron wani abu da hushi akan wani abu. Inda zaluncin mutum ka bayyana da jahilci ne, ya kasance bai sanya ma wa'annan ababe da baibayi ba. Manufar saukar da shari'a shine ta shiga tsakanin mutum da sakan ma wa'annan ababe guda uku akala. Saboda muddin an kaban mutum da su ba akala, ba wani mutum da isa ya huta, kuma hashi bai huta ba. Inda adalci yake da ilimi, su zo su dabaibai sha'awa, su dabaibai tsoro, su dabaibai hushi, su aza su daidai shari'a. Sha'awa, sha'awa abinci, sha'awa abun sha, sha'awar mata, sha'awar kuɗi. Idan aka dabaibai su da shari'a, kuɗi sai ya tsaya ga na halas, mata ya tsaya ga na halas, abinci ya tsaya ga na halas. In ba ƙaidin shari'a, mata ya wuce nashi ya faɗa ga na haramun, abinci ya ce nashi ya ci na wasu, kuɗin ya kashe nashi ga banza, bai san da aka kashe su ba, kuma sannan ya faɗa ga na wasu. Kuɗi ba duk tushen bala'i mutum uku ɗin nan ne: tsoro, hushi, sha'awa. Sai shari'a ta zo ta dabaibaye su. To aiki da sakamako, shi asasin sakamakon shi ne ba dai sha'awa ba, to ka bi ma sha'awarka, ba su haka ka ji daɗi ba, zan haɗa ka da abun da sai ka mance da wanga daɗin da ka sha. Shi ne asasin koda ma. Daga nan sai mutum ya sa fiƙihu, sai ga to ai gumma mutum ya bar ɗan ƙaramin farin ciki don samun babba. Shi a fiƙihun koda ma. Abin da ke so in rufe da shi shine sakamako ƙarshe ka zuwa. A cikin shari'a ƙarshe gida biyu ne. Akwai ƙarshe nan duniya wanda shine mutuwarka. Akwai ƙarshe da ma'anan mazauninka gobe kiyama, ko aljanna ko jahannama. Shari'a tana ƙaddaro ƙarshe bisa gaskiya da gobe kiyama. Akan haka duk kaji shari'a ta ce kaza mai cuta ma ne, ko baka gane komai ba, mai cuta ma ne gobe kiyama. Idan kaji shari'a ta ce kaza shari ne gare ka, tana nufin za ka ga abun ƙararra gobe kiyama cewa shari ne. Idan ta ce abu alkhairi ne gare ka, tana nufin za ka ga abun ƙararra cewa alkhairi ne gobe kiyama. Amma nan duniya tana yiwa saboda rashin ƙarfin basira, shari'a ta ce ma kaza shari ne, ka gan shi kamar alkhairi ne. Ko ta ce ma kaza alkhairi ne, ka gan shi kamar shari ne. Akan haka babu wani awu in ba awon gobe kiyama ba. Saka duk wanda ka so ya gano alkhairi a shar'ance ko shari a shar'ance, to sai awo ne ya ɗebo har daga lahira. To abin da ce duka sun rufe da shi a niyya, lokacin haka addu'a kariya daga shari ko neman alkhairi, babu dole nan duniya da zaka samu abin. Kana yin addu'a kariya daga shari ka kowa haɗuwa da shi, kuma ba don Allah bai anshi addu'a ka ba, ashe ya kare ka daga sharrin lahira ko da ma shi a sharrin. Kana iya roƙon Allah alkhairi, ka ta ganin ka ba gan shi ba, ashe ya baka shi, sai an je lahira sai ka gan shi saboda can alkhairi. Amma zancen ɗan daɗin duniya da ɗan baƙin cikin duniya, to hadisi ya inganta da za a ɗauko wanda ya kowa jin daɗin duniya amma ɗan wuta ne, a tsumbula shi cikin wuta, ƙyafta gira a hitar da shi, sai ya ce bai taɓa sanin jin daɗi ba da ɗai, bai taɓa sanin wani jin daɗi ba da ɗai. Kuma da za a ɗauko wanda ya kowa ƙunci a cikin rayuwa ta a duniyance amma ɗan aljanna ne, a sa shi cikin aljanna ƙyafta gira a fitar da shi, sai ya ce shi bai taɓa sanin wani baƙin ciki ba. To wannan su ne ma'aunin alkhairi. Saboda duk addu'ar da kai ta neman kariya daga shari, kana iya waye gari ka kowa zama ciki ne. Akan haka ma ga wata addu'a duk kai ta, wani ma cewa yi duk kai addu'a ka za ka yi ta gida, Wallahi ba a kidnapping ɗinka. Wani ma cewa yi wallahi ko halbi aka sai da haka ka kaɓewa. Ga manzan Allah sallallahu zai je yaƙi da sulke, sulke da hullar kwano. Shi ya uban masu addu'a. Kai ijaba sai ka auno da alkhairin lahira da sharrin lahira za ka gano ijaba ta gaskiya. Shi yasa daga cikin ma'anar ijaba akwai Allah ya aje ma wannan addu'a sai gobe ya saka ma da alkhairi sanadiyarta. Saboda kana ihta kai addu'a ihta gida kuma aikin nafin ɗinka. Kana iya addu'a duk wanda aka ce don neman kariya daga shari ka fita kaga kamar ya same ka. E, shari ne bisa ga awanka, amma tunda Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah, to sai gobe kiyama zaka tabbatar da an saukan ma da ijaba ko ba a sauka maka ba. To sakamako ƙarshe ka zuwa aiki a tsakiya. Abin da ka zuwa gabanin aiki shine wani irin kalan ilimi gare ka game da abin da za ka yi. Nan shaidan ka shigowa ya ƙawata ma ƙarya ya sa mata tufafin gaskiya, ya munana ma gaskiya ya sa mata tufafin ƙarya. Daga nan sai ka rungumi ƙarya da sunan gaskiya, ka yi watsi da gaskiya da sunan ƙarya. Allah ka tsare mu daga durba-durba shaidan. To wannan game da aiki da sakamako da kuma abin da ke zaburawa zuwa ga su kenan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai kun gobe za mu ji wa huwal ghafurur rahim wa huwal azizul ghafur, mu ji cewa ga yadda aka son mai mulki ya kasance. Shi yasa Muawiya ce ma ɗaya daga cikin gwamnoni ne, bai yiwa mu jagoranci mutane bisa ga siyasa iri guda, ni zai sauƙi kai kai tsanani. Wannan kenan.